Yawwa, kawo su nan, Sabo.
To.
Na ga aikin nan kana yi ne kana sakaci. Wannan abun da shi ake kece raini tsakanin abokin gaba, Allah.
Ba bai shi haka, bai shi haka.
A'a, ban gane abin shi haka ba.
Bai shi haka.
So nake mu ga yau nan kafin a ce a yi sallah mun riga mun cinye wannan ƙasar. Allah. Kai, ya kake wani abu ne don Allah sai ka ce rago? Eh?
To ai ana ƙoƙari. Ana ƙoƙari.
Ni wallahi so ne sai na cika wannan abin saboda na ga abin kana son mu ɗauki dogon lokaci ba mu ne abin nan ɗin sa.
Ɗan kama mun ɗora.
Yawa. Kai, ya za ka tura? Ah! Sabo, wannan wani irin shashanci ne? Yanzu in siminti ne shikenan kai musu asara kenan.
Ga aikin nan ba zai yi ba.
Ban gane aiki ba zai yi ba.
Wallahi ne dai.
Dan Allah, yanzu kai wannan ba abin kunya bane, ƙasa dan wannan ka dawo min da shi? Ka nemi ka cike min ido kamar da ni mai ido ɗaya ko gaba ɗaya ba idan?
Oga.
Ina jin ka.
Maganar gaskiya, aikin nan ba zai yi ba.
Saboda me?
Tsakiya fa ba saiti.
Ban gane tsakiya ba saiti ba.
Ba a ci ba, ana gaya ma tun jiya shiru.
Ni ma tun jiyan ban ci ba. Allah, tun jiyan ban ci ba.
Kai daban ne.
A to a ni ba ni da rai kenan.
Eh, kai daban ne. Ayo, na sani tunda kai baka ci, amma ni yanzu a ce tun safe mutum ya zo ya yi wani yana aiki, daidai da minti ɗaya baka banni na huta ba. In gaskiya ne, ko da zuwa ne na da ka ce dan zauna ka huta.
Ka san wani abu ne?
Baka ka abinci ba.
Ka san wani abu?
Bare ruwan sha.
To ba sai ai yanzu ba kowanne ne ba, saboda amma in kana son ka san darajar aiki a wajen abokin aiki, aka kawo masa ci, ka kawo masa sha, sai ka ga aiki, ko ba haka ba? Ni kuma wannan mun yi alkawari tsakanin ni da Alhaji Tukur cewa yau gaba ɗaya za a kwashe wannan ƙasar, ka gane, a shiga da ita ciki wannan yashin filistin.
To ai
Saboda kaga shi oga yana ciki, oga dan Sale yana ciki.
Haka ne.
Eh?
Haka ne.
Kaga ga Abdulrahman, ga Murtala, duk suna ciki, ga su Musa.
Amma da gaskiya ne, jakai ya kamata ka kawo.
A'a.
Ai ba irin mu mutane za ka kawo ba.
Ai wani aikin jakin ba zai ba, sai dai mutum yayi.
Oh,
Yanzu in jaki ne ai na dan gilo da masa kenan, ba sai ya huta ba. Amma kai yanzu da yake ba jakin bane, ai cewa kai zaka huta.
Amma baka kawo min ruwa ba, bari abinci.
Maciji ne.
Kana gani yanzu na ɗauka fa faɗuwa na yi. Ko iya nan ai ka duba tafiya ta.
Yanzu abin da nake so da kai, za ka yi wannan aikin koko ba za ka yi ba, in sake neman waɗansu? Na ga sabgan na sai na nemo ma kishiyoyi. Ye?
To ka ji ma.
Ye?
Tunda haka ne ma, in ma baka bani abinci ba, ni zan je ko ruwan masallaci na sha, zan je in yi sallah. Duk da dai ai dole ka bari a huta.
Daure ka kai wannan ɗin, sai mu je mu yi sallah.
Sallar barin da za
Ai ni ma ba kafiri bane, musulmi ne.
Oga, ka yi haƙuri. Allah ne ya faɗa. Inna salata anil mu'minina kitaban mawquta, haka Allah ya ce.
Allah.
Saboda haka dole a yi haƙuri. Ana cewa Allahu akbar.
Ka san ni da a'a, ni sai in je in kai da kaina ai.
To,
Ka san ni ina makaranta Allah ne na gudu. Ina makaranta Allah ne na gudu.
Kuma din ne dan kaɗan muka samu. Amma dai To Shikenan.
Eh, ina makaranta Allah ne na gudu. Ka san kuma ni da ni abin da na sani, ya kamata mu rinka zagewa mana aiki, amma yanzu tunda an kira sallah, kuma bisa umarni da aka yi, duk abin da muke aka kira sallah mu bar shi, ko ba haka ba?
Haka ne.
Zan je sai a zuba wannan din, ni din na zama kai.
Yawwa.
Kai kuma din ka zama ni.
Na da sai dinga zuba ma.
A'a, sai ka ce wani bawan ka ba discipline kenan.
Yawwa. Ayo, kuma Tunda haka kake so, ni na dinga zuba ma.
Ba discipline kenan, ba discipline kenan.
kai ka dinga kaiwar. A, yau kuma discipline ba gashi an same shi ba. Ai daman idan ƙarami ya kasa sai babba ya karɓa, saboda daman a Najeriya ne kawai ake samu babba ya danna ƙarami, amma in dai ba haka ba.
Ka gani, wai na ne na ji dai dan sagi da Allah, dan da Allah mu dan je da Allah, dan Allah mu dan je ka.